Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Mun rage raɗaɗin tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta. Sanarwar ta bayyana mukamai biyar kawai da suka hada da sakatare, mataimaki ko tafinta, direbobi biyu, mai dafa abinci da mai share-share da ta ce su ne za su ci gaba da aiki a ofisoshin jakadancin ƙasar ta Nijar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar, Bukari Ya'u Sangare ne, da ta haifar da cece kuce a shafukan sada zumunta, ta yi kira ga jakadun Nijar da su rage ma'aikatansu duba da yanayin tattalin arzikin ƙasar. Wannan mataki dai na rage ma'aikatan zuwa mukammai biyar kawai zai haifar da mummunan sakamako ga ikon gudanar da ayyukan yau da kullum a ofisoshin jakadancin ƙasar ta Nijar, lamarin da masanin doka Bashir Musa ya fassara da cewa.
Gwamnati tana amfani da ƙarfinta ne ta ɗauki iya adadi na ma'aikata, kenan za ta iya biyan su albashi da abubuwan da suka kusanta da haka nan. To idan aka kai ɓangaren da gwamnati ta gabata da ƙarfi, to kuma tana bin wasu hanyoyi ta ga yadda za ta yi a daidaita ita wannan tattalin arzikin nata ne. To wa'annan ma'aikatan wani lokaci gwamnati tana samun wasu hanyoyi da take saka su, ko kuma tana bin wasu hanyoyi kuma da za ta fita kamar hakkin su. Ana yin irin haka ne idan mutane kamar dama ma'aikata ne wanda gwamnati ta ɗauka dindindin, to tana iya ɗauka wani hukunci wanda za ta ga ta shaya musu hawaye ta wata hanyar.
Sai dai tuni ƙungiyoyi a ƙasar suka fara martani kan wannan batu. A cewar Sule Umar na ƙungiyar FCR, kangi ne ya sa gwamnatin ɗaukan matakin duba ma da wasu matsalolin na daban da take fuskanta.
Zancen fatara ai akwai shi, ba ma sai ai zancen shi ba. Matsala ce sosai ga ƙasa wanda yake kuma kamar yadda ni faɗi, sai shi Allah mai kowa mai komi shi kana shi agaji, amma akwai matsalar tattalin arziki ga ƙasanmu, ga dukkan ƙasashe ma da na duniya. Don haka yana cikin matakan da gwamnati ke ganin idan an ɗauka za ta samu sauƙi cikin irin wannan lokaci inda gwamnati na ina nika dahawa. Don haka ya kamata dukkan waɗansu ma'aikata da an ka gaciya da ba su da wani taimako da suke kama cikin tahiyar ƙasa a salame su kuma samu sauƙi. Amma fatara da matsalar tattalin arziki akwai su sosai, saboda akwai har yanzu ma waɗansu ma'aikata waɗanda ba biya ba, wata ya mutu har sabon wata na ƙoƙarin mutuwa. Wannan mataki ne da gwamnati ta ɗauka don neman mafita.
Sanarwa ta kuma umarci shugabannin ofisoshin jakadancin da su tantance haƙƙin ma'aikatan da za a kora da nufin biyan diyyar su cikin gaggawa da kuma soke kwangilolin da suka.